Ko kaji ko kaso, in dai fasara ta gaskiya ake nema, za a koma ina? Za a koma cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, za a yi ta bankaura ko za ta fasara ba daidai ba, kamar yadda wasu ke a yau. Ayoyi ne za a ga gashi na ana murɗa wuyansu, fassaran ba haka take ba, kuma su nace cewa haka take. Sun ɓace, sun batar, kuma su ba su Allah ya wahayin wannan tafsiri ba ko. Sai yake cewa me? Wa hadha hadafun ahli dalali wallazina fi qulubihim zaygun. Wannan ita ce manufar batattu da wanda zuciyarsu akwai batali, anna ahla zaigi yakuzuna bi tarfin min al adilla, suna rikan wani, su batattu suna riƙe wani gefe ne, wa yatrukuna tarfa, sai su bar wani gefen, al-akhar allazi yufassiruhu wa yuwaddihu, sai su bar wani gefe da ake fassarawa wanda yake fayyace shi. To haka suke zuwa su yi wannan abubuwan. Misali, za ga kiristoci yanzu har suna ɗaukar irin wannan, sai su zo su ringa wa musulmi hujja da shi. Sai zo ya ce maka, ai Qur'ani ya ce muku duka za ku je wuta. Kaga lissafin shi, fassarar ne bai gane ba, kuma bai zo ya mashi ba, amma ya je ya duba translation, ya karanta Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ya tsaya iya daidai wajen. Ai an faɗa an ce dukkaninku sai kun shiga wuta, sai kowa ya girma ya wuce, kowa sai ya bi ta kai. Kana ala rabbika, wannan ya zama akan Ubangiji hatman, wani stamp ne Allah ya yi, maqdiya, wanda dole sai ya faru. To sai ce to ai Qur'ani ya ce sai kun je wuta. Ko ina haka suke irin wannan abubuwa. To sai ka ce ka rasa ayan gaba. Me ayan gaba ta faɗa? Ayan gaba shi za ta baka amsar da kake nema. Summa nunajjil ladzina taqaw, sai ce me? Wa nazaru zalimina fiha jisiya. Za mu ceci wanda suka yi imani suka bi mu, za mu bar azzalimai cikin ta gurfane. Kaga wanda bai ba Allah ba shine zai shiga wuta, wanda ya ba Allah yana ruwan shi da wuta? Kuma Allah ya riga ya gaya maka, kaga babu dalili. To amma irin wannan suke amfani da wannan damar, sai su ringa cewa, to sai su ki wannan, sai hana su gane gaskiya, sai hana su gane gaskiya, saboda dama gaskiya da suke nema dan jidali ne, ba dan su gane ba. Ɗazu na wani kirista ya kira ni, ina je mun yi wajen kusan awa ɗaya muna waya da shi. Ya kai sati yana nema na mai magana, ban samu lokaci ba, sai yau kwatsam sai ya kira. Sai na ce to yau bari in baka lokacin jibi kake. Ya ce shi yana so ya tambaya ne, tambayoyi ke da su masu yawa. Na ce to shikenan. Sai na ce to yau bari in bashi lokaci. Sai na bashi lokaci wajen awa ɗaya muka na tattaunawa. Sai ce daga ciki muna ce musu kafirai, ina dalili cikin Qur'ani? Su ba kafirai ba ne. Sannan kalma arna da ake faɗa, shi ma duka wa'annan abubuwan da ake faɗa ina suke cikin Qur'ani? Sai na ce to ka san me ma'anan kafiri? Ce bai sani ba. Na ce to me yasa kake jin haushi? Ai abin da ya rage gare ka, sai ka fara binciken me ma'anan kafiri. Ya ce mu in mun ce ma kafiri, abin da muke nufi shine baka yi imani da Qur'ani ba, baka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk wani abin da muka yi imani da shi wanda yake zama dalili, baka yi imani kai sallah, baka yi imani kai azumi, baka yi imani kai aikin hajji ba, ko ka yarda kai? Yace a ya ce to shine ma'anan kafiri, shine ma'ana ka bijirewa abin da ake kiran ka na gaskiya, shine ka zama kafiri. Da haka ni ma yanzu a wajen ka kafiri ne, saboda ban yarda da naka aqidan ba. A ko ba haka ba? Ni ma kafiri ne, ban yarda da naka aqidan ba. Haka idan an ce kafiri a yare ma kawai sai a ce butulci ko? Wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azinakum wa la in kafartum, in kun butulce, ma'ana kun yi watsi da abin da muka muku na nema. Haka kafiri ba wani kalma ne na aibi ba, na kai din ba mai imani da abin da muka yi imani da shi ba ne. Ya ce to dama abin haka yake. Na ce haka yake. To na kaga ba aibi a cike? Ce eh gaskiya ba aibi. Na ce kuma arne kuma fa me damuwanka akan ta? Ce ita ma dai kaga ai zagi. Na ce idan Bahaushe ya ce maka arne, ar ar, to wai an ce abin da suke nufi abin kyama, abin kyama. Na ce to shi kuma mutumin da yake Bahaushe musulmi, a wajen shi in ka cewa Annabi Isa dan Allah, ka yi abin kyama, ko ba ka ba? In ka ce mai Allah, ka yi abin kyama. In ka ki sallah, ka yi abin kyama. To haka kai abin kyama ne a kin yin sallah, a kin imani da ce Annabi Isa bawan Allah ne. Ta bayyanta? Ce na ce to akwai aibi a cike? Ce babu. Na ce to shikenan, kaga jawabin kawai zaka nema, ba wani abu ba ne a ciki, ba wani abu ba ne a ciki. Kawai in ka gane ka gane. To sai wani ya ɗauki, kun gane irin mutanen nan ne yan itafe su suke zuga su.
Su suke zuga su, ai ana ce muku arna, ai ana ce muku kaza. Madadin su musu jawabin da za su gane ba nufin zagi ba ne ko cin mutunci, a'a, ana bayyana irin matsayinka ne. Ana bayyana irin matsayinka ne. Yanzu a wani kirista in ka ce mai kai ga kamar musulmi, haushi zai ji. Ba zagi yake gani a wajen shi. Zagi yake gani a wajen shi. A ce shi kamar musulmi yake zagi ne. Ko? Kamar yadda a ce kai kamar kafiri ne, kai ma zagi ne. Amma yasa yake ganin zagi ne? Saboda bai yarda da musuluncin ba. Kuma yana ganin a danganta shi wa musulunci wannan aibu ne gare shi. To kai ma a danganta ka wa kafirci aibu ne gare ka. To haka wa'annan abubuwa suna daga cikin ayoyin da suke ɗaukowa sai su fassara shi ba daidai ba. Da irin ayar da Allah yake cewa Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha, ko? Allah da kanshi shi yake ɗaukar rayuka a sadda ta zo mutuwa ko a sadda ta kwanciya bacci. Al-maut ana yana nufin bacci ko? Wallati lam tamut fi manamiha. To sai ce to a nan Allah ya ce shi yake ɗaukar rai. To akwai wani guri kuma sai ya ce wato idan al'amarin mu ya zo kuma kwanan su ya ƙare, tawaffathu rusuluna, manzannin mu sai su ɗauki rayukansu. Nawa magana na nawa kenan? Na uku kuma Allah yake cewa qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Wanda yake ɗaukar rayukan kuma mutum ɗaya ne, shine mala'ikan mutuwa, malakul maut, wanda aka wakilta ya dinga ɗaukar rayukan ku. Magana nawa kenan? Da bambanci ko babu? Sai ce to ka gani, to Qur'anin ma da kuke takama da shi duk gashi nan duk contradiction. To da wanne za mu ɗauka? Can ya ce shi ke, nan kuma ya ce ga wasu mala'iku, nan kuma ya ce wani kirista ya taba mun wannan tambayar shekara wajen kusan 7 baya akan wannan ayar. Mun sha a koya muka yi radda ma yayi ban musulunci. Wato shi rashin fahimtar ayar ma yasa ya bar musulunci ya koma kawai. Ne daga cikin tattauna da muke yan uwan shi suka hada shi ko zai dawo musulunci, shine ya mun wannan ce in an samu wannan tambaya. To nan an ce mala'ika da can an ce mala'iku da yawa, nan kuma shi Allah ne da kanshi. To wane za a ɗauka? To kaga ɗaukan ɓangare ɗaya kenan ko? Ka nemo ayoyin sai ka tattara su. Ko ba haka ba? Yanzu sai shugaban kasa ya zo ya ce maka mu muka yi wannan titin, yaushe aka shugaban kasa waje yake titi? Shi ya zo yi titi a wajen? Amma sai ce maka shi ya yi ko? Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira. Wannan ma yana daga cikin ayoyin da ba sa ganewa. Kun ce Allah ɗaya ne, to amma kuma gashi Allah yana magana da sunan jami'i, ya ce mu muka saukar da wa wannan Qur'anin. Kaga ba kaga an samu plural kenan ko? To a wani gurin kuma ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi, singular. Allah shi ya saukar da mafi kyawun zance. Can ya zo da singular, nan ya zo da plural. To kaga a nan wajen duk jawabin da zaka ma wanda bai gane ba shine da mala'ika ɗaya na farko shi ke ɗaukar rai, shine malakul maut. Na biyu kuma ba shi kaɗai yake zuwa ba, sai ka ɗauko aya ka haɗa. Yana zuwa ne ba da bataliyan wa, sai yasa ya ce tawaffatu rusuluna. Shi in shi kaɗai ke zarewan, amma su ke jigilar ran waye? Mala'ikun da suke tafa da shi. Kun bayanta? Ba shi ke jigilanta ba, amma shi aikin shi ya cire sai ya mika musu. Su kuma sai su yi wa, sai su jigilar ran su kai ta inda Allah ya ce a kai ta. Can kuma da Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfus, shi Allah shi ke ɗaukar ran. Wato nan yana nufin duk abin da suke dawa da umarninsa suke yi. Can kuma da ya ce inna nahanu din, mu ne din muka yi kaza, wato cika da izza ne, wato shi Allah shi kaɗai gayya ne. Ba yana nufin cewa alloli ne da yawa ba. Sai su ce kuma tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mushrikai suka fara irin wannan tunanin, sai a ce Allah yana da sunaye guda 90 da nawa. Akwai Ar-Rahman, akwai, suka ce ah to ka ce Allah ka ɗaya ne, amma shi a cikin allolin da aka ma akwai Rahmanu, akwai Rahimu. Sai Allah ya ce ka gaya musu qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Allah ya ce ka gaya musu ka kira Rahman ko akasinsa, ko ka ce Allahu ko ka ce Ar-Rahman, duka sunaye ne na Allah. Shi yasa an ka duba ma'anan sunan za ka gane cewa ba wani alloli ba ne, ma'anan ayyukansa ne da yake yi, sifofinsa ne da wa, da ayyukan da yake yi zuwa ga bayi.
To irin wannan ayoyin suna da yawa cikin Qur'ani. Akwai wani balarabe kafiri ne, wallahi wasu ayoyin da ya ɗauko ko sun fi guda 30 da ya ɗauko ya ce kurakurai ne cikin Qur'ani. Kuma wallahi an baka da ilimi ba za ka yi nufi ba, za ka yi mai jawabi ba. Sai ka tsaya ka natsu da kyau, ka ba abin da sannu, sannan za ka yi fitar da gaskiya a cikin maganar da yake magana a kai. So kaga wannan Qur'anin da muke karanta kenan. To shi yasa karatu da bincike da kuma tsayawa a dinga bin tafsirai da kyau yana da matuƙar muhimmanci. Ba ka ba Qur'anin da ka iman da shi, ta hanyar shi za a wa ta hanyar za a buga kwakwalwanka a raba ka da addini. Shi wancan har ya nace muku ya bi musulunci tuntuna ma ya daina sallah, ya ce shi kawai Qur'anin ma da ake magana bai yarda da ita ba.